Nan wajen akwai wata nukta muhimmiya wanda yake yanzu maudu'i ne da ake ta tattaunawa, maganan almajirai da bara da sauransu da yadda za a magance shi. Kamar yadda kullum muna faɗi, almajirai yara ƙanana, yaro ƙarami kafin shekarun balaga, wajibin mahaifinsa ne ya ciyar da shi. Wajibinsa ne, dole a tilasta shi. Ba mahaifi ba da kowane uzuri da zai ki ciyar da yaro kafin ya kai shekarun balaga. Wannan wajibinsa ne. In ma za a karɓa da ƙarfi, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ma Hindu umurni ta ɗauka daga dukiyar mai gidanta don ta ciyar da 'ya'yanta, wannan shari'a ya yarda da shi. Matukan akwai hali, ko yaya gwargwadon abin da yake da shi dole ne ya bashi. Ba wani uzuri da zai hana mahaifi ya bai wa ɗansa abinci a wannan shekarun kafin ya kai shekarun balaga. Idan ya kai shekarun balaga kuma, to a baraganan yaron shine zai tashi ya je ya nemi abin da zai yi da sauransu. To amma yanzu mun sami kanmu kama a ƙasanmu da yawa daga iyaye mafi yawansu akwai rashin kulansu, watan sakaci, rashin damuwa. Wannan ba wai iyayen da 'ya'yansu ke tafiya bara ba ne kawai, ko ke tafiya neman karatun Alƙur'ani tare da shi su bara. Kusan za a iya cewa kaso mai girma na iyaye matalauta a ƙasanmu, ba zan iya amfani da percentage ba, amma dai kaso ne mai girma, ba abin da suke yi na ciyar da 'ya'yansu. Saboda haka ko dai iyayen yaran mata su san yadda za su yi dabaran da za su yi yaran su sami abin da za su ci, ko kuma yaran su fita gari a wannan shekarun duk abin da ya samu, ko dai su kansu su baran, su ma yaran gari ne, iyayensu na nan suna tare da su, amma su fita gari su ma su kama bara don su sami abin da za su ci, ko su kama ƙananan sana'o'i. Don haka yaran da ake gani a gari suna bara, kila wanda suke makaranta aka kawo su daga wani gari ba su wuce rabin wannan adadin ba, kila rabi ko fiye da rabi yaran gari ne saboda tsananin talauci. Shi kuma tsananin talaucin nan a dalilai ne mabambanta, dalilai ne mabambanta, amma mafi bayyanan dalili shine rashin tsayuwan jagororin da Allah ya ɗaura musu amanan al'umma, rashin tashin su su yi wajibinsu shine mafi girman dalilin da ya sanya al'umma cikin wannan ƙangin talauci. Ko da yake ba shi kaɗai ba ne, da dalilai da yawa. Ƙasashen mu dama a ƙasashe ne al'umma masu yawa, akwai talauci, akwai koma bayan ilimi a wajen iya mutanen su kansu yadda za su tashi su ma kansu abin da ya kamata, da jahilcin fahimtar cewa ai kawai a yi ta aure ana ta haihuwa, wannan kawai tanaka huta kafaru fa inni wa tanaka huta nasalu fa inni mukathirun ko mubahin bikum al-umama yawmal qiyama. Sai suka ɗauka kawai yawa ne, irin yawan karmami manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake magana. Duka wannan kurakuran suna nan, amma su kansu in aka koma za a ga cewa rashin ilimi ne dalilin su. To gefen waɗannan, sai kamar yadda muka ce, mafi girma shine wajibin hukumomi. Idan suka tashi suka yi wajibinsu, suka kai kayan more rayuwa karkara, ɗan taimakon noma da ake ba talakawa ya isa hannun talakawan, an nuna masu yadda za su amfana da shi, ilimi an kai masu makarantun nan ƙauyukansu, sun zama za su iya isa zuwa wajen da za su nemi ilimi a kusa da inda suke, da makamantan dai duka waɗannan. Idan suka same shi, to in suka ɗauki ɗansu suka kai shi wani gari suka ce ya je ya nemi ilimi a wani waje ya bara, to lallai sun cancanci a kama su a kulle ma, idan za a kama su a kulle a hukunci a kansu, domin ba su yi wajibinsu ba. Dole ne su ba wannan ɗan abin da zai ci. To amma ba su da wannan abin da zai ci. Kuma kamar yadda na ce, ba wai wanda suke karkara ba ne kawai, har da dama daga wanda suke biranen ma a irin wannan yanayin. Abin sha'awa da da yawa ba su mai da hankali zuwa gare shi ba, mafi yawan masu tasowa daga karkara ma su zo suna ƙanana suna barace-barace, suna don su ci abinci da sauran, saboda iyayensu ba su da shi, malamansu kuma ba za su iya ba su dukkan abin da suke buƙata ba. Mafi yawansu da sun kai wannan shekarun balaga, ta ida balagun nikaha, da sun kai wannan shekarun za ka samu su ne masu acaɓa a gari, su ne masu yankan farce, su ne masu baro, ɗaukan baro suna sana'a, su ne masu tallan ƙananan abubuwa na sana'o'i, su ne mafi yawan ƙananan sana'o'i da ake yi. Za ka samu ƙila 80% ko ƙila fiye ma da 80% masu yin su sun zo ne asali karatun Alƙur'ani, saboda sun sami tarbiyya mai kyau a wajen malaminsu. Da suka kai shekarun dogara da kansu, sai malam ya ce to yanzu ba za ku ɗauki kwano ku je ku ce za ku roƙi kowa ba, da rauni ne yasa har za ku je ku yi bara, amma yanzu tun da kuna da ƙarfi to ku yi sana'a don ku riƙe kanku. Za ka samu mafi yawan masu sana'o'i su ne a lokacin da 'yan uwansu wanda ba su zo wannan irin yanayin sun sami irin wannan tarbiyyar a hannun malamai ba, za ka samu suna can a karkara, su ne 'yan daban siyasa, su ne 'yan banga, su ne mashaya, wasu su ma sun faɗa harkan kidnapping da sauran munanan ƙazantattun ayyuka. Da yawa daga waɗanda suke waɗannan abubuwan, in ka same su, za ka samu ba su san ko Fatiha ba za su iya karantawa ba, don ba su sami irin wannan tarbiyyar da waɗancan almajiran da aka yi tarbiyyansu suka zama masu sana'a daga baya ba. Saboda haka, kamar yadda muke faɗi ko da yaushe dai, ciyar da yaro wajibin mahaifinsa ne, kamar yadda Allah subhanahu ta'ala ya ɗaura masa, amma shi ma mahaifin nan yana da shi ma waɗansu wanda shi ma akwai haƙoƙinsa a hannunsu. To kowa dole ya ada'in nashi wajibin maimakon nuna yatsa da zargi. Kowa ya tashi da wajibinsa, shine abin da Allah subhanahu ta'ala ya umarni da shi.